Ƙarya ce siyasar Najeriya wadda dai mu yanzu muke kanta. Kuma ba yau ba, tun asali ƙarya ce. Kuma na yi bayani a ita kanta dimokuraɗiyyar ƙarya ce. Na gaya muku wasu iyali ne guda takwas suke sarrafa duniya. Ma'anar dimokuraɗiyya bautar fikirar wasu iyalai guda takwas a duniya. Kuma ba zai taɓa yiwa duniya ta sauya ta sami 'yanci ba middin ana dimokuraɗiyya. Shi yasa duk ƙasar da ta numfasa yanzu numfashi na gaskiya, za ga ba dimokuraɗiyya suke ba, kamar China. To, foundation ɗin ya gwada musu ita kanta ma dimokuraɗiyyar gaskiya ce ko ƙarya ce. To, dimokuraɗiyyar sai aka kasa musu ita kashi uku, kamar yadda in ka karanta shi foundation za ka gani. Gini ne wanda ya shafi mulki, ya shafi tattalin arziki, sannan ya shafi aƙida ta zamantakewa. To, gaba ɗaya in ka haɗa za ka ga shi ita kanta dimokuraɗiyyar ƙarya ce. Wani abu ne da iyali guda takwas a duniya suka gina shi kawai saboda su ci gaba da mamaya da zama akan kowa a duniya. Wannan shi ne dalilin da ya sa yau gabar da yamma, kudu da arewa, maganar tattalin arziki da siyasa a hannun mutum takwas take juyawa duk duniya, kuma ba za ta fita ba. Yadda kuma suka dama haka za a sha, yadda suke son duniya ta rayu haka za ta rayu. Amma ba zai taɓa yiwuwa ba sai da wani abin da ake kiransa dimokuraɗiyya. Wannan dalilin ya sa duk ƙasar da ba ta dimokuraɗiyya za a iya yaƙarta. Dalili? Saboda za ta haramta wa waɗannan iyali ci gaba da mamaya da dannewa da mulkar duniya. Saboda tsarin mulkar duniyan ba zai taɓa yiwuwa ba sai da tsarin dimokuraɗiyya. Wannan shi ne saɓon da dukkan ƙasa za ta yi ta ce ba za ta yi dimokuraɗiyya ba, to yanzun nan za ka ga an narkar da ita. Ba wai don mu dimokuraɗiyya wata ba wace to amma za a ce dole sai ka yi. To shi yasa in kuka duba ranar 4 ga watan 6 shekara ta 2006, shi a taron Majalisar Ɗinkin Duniya na shekara ta 2006, shugaban ƙasar Zimbabwe Robert Mugabe yake jan hankalin duniya cewa duniya za ta numfasa ne kaɗai idan ta fahimci yanzu tana da sabon addini banda wanda Allah ya saukar. Me sunan addini? Ya ce dimokuraɗiyya. Tana da sabon annabin da wannan Allah ya turo. Me sunan wannan annabi? Ya ce George Bush, a lokacin shi yake shugabanta America. Sannan shi George Bush ɗin nan yana da wanda yake ɗan kanzaginsa, shine Tony Blair. In kun tuna, waɗannan su ne suka tsara yaƙin Gabas ta Tsakiya a shekara ta 1990 zuwa har yau ma da ake nan. Ƙarya ce siyasar Najeriya wadda dai mu yanzu muke kanta. Kuma ba yau ba, tun asali ƙarya ce. Kuma na yi bayani a ita kanta dimokuraɗiyyar ƙarya ce. Na gaya muku wasu iyali ne guda takwas suke sarrafa duniya. Ma'anar dimokuraɗiyya bautar fikirar wasu iyalai guda takwas a duniya. Kuma ba zai taɓa yiwa duniya ta sauya ta sami 'yanci ba middin ana dimokuraɗiyya. Shi yasa duk ƙasar da ta numfasa yanzu numfashi na gaskiya, za ga ba dimokuraɗiyya suke ba, kamar China. Kaga communism suke yi ko da ƙasashe irin waɗannan. Saboda haka ma'anar dimokuraɗiyya bauta wa wasu iyali. Kaucewa dimokuraɗiyya ko kuma mutum ya ɗau fikirar da ita ta dace da shi, shi kaɗai ne za a numfasa a samu arziki, kuma shi kaɗai ne za a tsinka waccan sarƙa ta waɗannan iyalai guda takwas. Mun fahimta ai. So duk ƙasashen dai yanzu da suke numfasawa, za ku ga ba irin tsarin dimokuraɗiyyar mu suke ba. Kenan kana da dama ka yadda, eh, na yadda dimokuraɗiyya. Me ma'anar dimokuraɗiyya ne da suke bayarwa? Shine gwamnatin al'umma wacce al'umma suka zaɓe ta, ko ba shine ma'anar dimokuraɗiyya? To ai za ka iya yin wannan amma ba irin ta America ba. Mun fahimta ko? Yawwa. To su a tsarin haƙiƙar tsarin dimokuraɗiyya ta asali ita ce tambayar da aka taɓa yi wa Indira Gandhi Shugaban ƙasar India, wanda ɗan jarida ya tambaye shi, ya ce, "Kana sa rai India za ta motsa ta samu ta zama mai arziki kamar yadda Ingila take yanzu da arziki?" Indira Gandhi ya yi dariya, ya ce, "Ai Ingila ba ta zama inda ta zama mai arziki ba sai da ta sace kashi 3 daga 5 na arzikin duniya. Sai da ta yi wannan ta kai wurin da ta kai. To yanzu ni, in ji Indira Gandhi, ina son Indiya ta kai kamar Ingila, ni kuma arzikin ƙasa nawa zan je in sato?" Ma'ana yana ba ku fassarar dimokuraɗiyya shine mai da kai wawa a ebe abin da ka mallaka. Kamar yadda kuka dubi duk shugabanninmu, daga wawa sai jaki sai raƙumi sai alade sai ɗan barasoso sai banza sai wofi. Ba za ku san haka ba sai kun zauna da su. Ga dai wani gaulan ya fita kun gani. Shekararsa 8 yana da rayuwa mai kyau. Amma ba su ma ba shi mulkin ƙasar ba sai da ya sa hannu ya rasa imaninsa. Saboda sai da Buhari ya rubuta accord sannan suka ba shi mulki. Wannan accord kuwa wato yadda da ya rabu da imaninsa. Kun san dai ko jaki ka ba mulkin ƙasar nan iya abin da zai kenan wanda Buhari ya yi. Ko jaki ka ba iya abin da zai kenan. To haka duk shugabannin namu suke. Tumaki. So ba sa yadda ma daman a ɗora wani shugaba sai tinkiya. Wanda za su ce baƙi fari ne, ce ranku ya daɗe, fari tas kuwa. Kuka duba shugaban nan, ina zato haka suke. To wannan shine karya wannan, a buɗa wa mutane su fahimci wannan ƙarya shine dangantakar warorism da siyasar Najeriya. A taƙaice kenan. Sannan family na Prescott Bush, kakan George Bush ɗin kenan. Prescott Bush. Su kuma duk inda kake ganin rikici da kashe-kashe da duk wani abu ko da da sunan addini ne, hatta wahabiyyan nan su suke ɗaukan ɗawainiyarsu. Don su suka ɗauki ɗawainiyar Osama bin Laden. Familin Prescott Bush ne. Hatta yaƙin duniya na biyu su suka tsara shi. In kuka duba wannan Nazi trademark ɗinsu ko kuma hallmark ɗinsu na family ɗin George Prescott Bush ne. Saboda haka Saudi Arabia yanzu a hannun iyalin Prescott Bush ke. Gasa Alƙur'ani nan da muke gani ana yi, family Prescott Bush suke ɗaukar ɗawainiyarsa. Duk kyaututtukan da za a ba wanda ya zama sarkin karatun Ƙur'ani ko Alƙur'ani da za a bayar, family na Prescott Bush ne suke ba shi. Duk abin da ake kawowa masallatai yanzu, ai na muku magana wasu masallatai da ake ginawa a Hotoro a nan Kano. In kun wuce akwai wani gagarumin masallaci da ake cewa wani mai kuɗi yana ginawa ko? Ƙarya ne, ba shi yake yi ba. Saudiya ce take yi, ita kuma daga Turai ne. Duk kuma wannan masu man namu na Kano gawurtattu ba kuɗinsu ba ne. Kuɗi ne wankakku daga Saudi Arabia wanda ina ta faɗa, in Allah ya sa wani ya tanka kuma sai mu bayani ga inda yake samun source ɗin da kuɗin nashi.